Ta'ala. Wani kaɗai ya isa mu gode wa Allah, da Allah ya sa mu daga cikin al'ummar wannan bawa wanda Allah bai taɓa yin kamarsa ba, wanda malam yake faɗa yake cewa innahu basharun laisa kal bashar. Shi ɗan adam ko kuma mu ce mutum ne, amma ba kamar mutane ba. Malam Allah ya ji kan fadar bege yake faɗa, yake cewa ko mai ka zuba a cikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zubu in dai baka ce da shi Allah ba. Wannan yana nuna cewa annabin ba irina bane, ba irinka bane, ba irinsu bane, amma kuma gashi Allah ya yo shi a siffar mutane. Allah ya yo shi a siffar ɗan adam. Dalilin da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya yi manzon Allah a siffar ɗan adam ba wani abu bane ba, saboda inda da wata halitta da Allah ya karrama sama da ‘yan adam, to da a cikinta zai yi su. Mala'iku Allah ya yi su an sani, Allah ya musu tambari, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Su ba sa saban Allah. Amma duk da wannan girman da Allah ya ba su, bai yi su da daraja kamar ‘yan adam ba. Me yasa su kuma ‘yan adam ɗin suka kasance su ma da daraja? Saboda su ma annabin ya fito daga cikinsu. Su ma da ba dan ya fito daga cikinsu ba, da ba su da wata daraja. Ba mu da wata daraja da ba dan annabi ya zo da suffa irin tamu ba. Duk da dai kunnensa ba irin namu ba ne, idan shi ba irin namu ba ne, gemanya shi ba irin tamu ba ce, magana shi ba irin namu ba ne, tafiyar shi ba irin tamu ba ce, amma kuma a haka gashi a miƙidarinsa za ka gan shi kamar irinmu. Shi yasa a can aka ce innahu basharun la laisa kal bashar. Domin idan da irinmu ne,